Da ƙonawa ma ga duk wani masallaci da yake an gina shi don a raba kan musulmi. Domin ya masallacin ya zama ne kamar masjidin rirari, ya fi kuma hu kamar masjidin rirari. Domin hukuncin sa kamar masjidin rirari ne. Wallazi na ta zo masjidan rirara wa kuma wata fi kan bainal mu'minina wa irsal liman haraba Allah wa rasulahu min qabl. To koyaushe mummune su zama yadda ya zo a hadisi kamar muminin ko taral muminina fi tawaduhim wa tarahumihim kamasalil jasadil wahid idza taqa minhu udhun tada'a lahu sa'irul a'ra'i bil umma. Za ka ga musulmi a yadda suke son junansu, suke tausaya wa junansu, kamar jiki ne guda ɗaya. Jiki guda ɗaya daga gaba ɗaya ba ta da lafiya, gaba ɗayan jikin sai ya zama ba lafiya. Ba gaba ɗayan jikin sai ya zama yana cikin damuwa. To haka ya kamata musulmi su zama. Allah ya azurta mana yin ruko da koyarwa a nan sallallahu alaihi wa sallam. Rahmanir Rahim.
باب الأمر بالمعروف
Babin yin umarni da kyakkyawan aiki da kuma hanyar daga mummunan aiki.
والنهي عن المنكر. قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, lalle ne a cikin ku a samu al'umma wanda suke kira, a samu jama'a da suke kira bayan Allah zuwa aiki kyakkyawa, suke umarni da abu wanda yake sananne, suke hani daga duk abin ki.
إن أمة
Wa masu tsayawa da haka su ne masu samun babban rabo a lahira.
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka ta'ala kuma ya faɗa a wata ayar.
كنتم خير أمة أخرجت للناس.
Kun zama ku ne soyayyar al'umma da aka taɓa bayyana ta ga mutane, kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hani daga mummunan aiki, wa tu'minuna billah. Kaga wato sharadin al'ummar musulmi su kiyaye matsayinsu na zama wasu haira ummatin sai sun kula da sifofin nan guda biyu, al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Idan ya zama al'umma sun ba amru bil ma'ruf sun ba nahyu anil munkar, to matsayin da suke da shi sun rasa shi. Bayan da za a riƙe matsayin da ake da shi sai an kula da waɗannan rukunan guda biyu.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
كل ما وأمر بالمعروف وأعرض عن الجاهلين.
ka riƙe abin da ya sauƙaƙa, kai umarni da aiki duk da yake kyakkyawa, ka kau da kai daga waɗanda suke wawaye.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya faɗa a wata ayar, mummune maza da mummune mata sashen su majibinta lamarin sashe ne, ya buruna suna umarni bil ma'ruf da kyakkyawan aiki wa yanhauna suna yin hani anil munkari daga mummunan aiki.
المؤمنون بعضهم قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa
من بني إسرائيل ذلك عن داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
wurin الذين كفروا
كانوا من منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
wurin الذين كفروا Allah an ce wa'anda suka kafirce min bani Isra'ila daga cikin bani Isra'ila Allah an ce su ala lisani Dawuda bisa harshen Annabi Dawuda wa Isa ibn Maryam haka nan Allah an ce su bisa harshen Annabi Isa dan Maryam. Su wanda aka la'anta bisa harshen Annabi Dawud wajen mafi yawan malaman tafsiri suka ce su ne ma'abuta su a ranar Asabar. Annabi Dawud ya faɗa ake cewa Allahumma la'anhum, wanda Allah ya faɗa musu kissar su, ya faɗa mana kissar su a suratul A'raf: was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanhum yawma sabtihim shur'a wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum. To waɗanda kuma aka la'anta a harshen Annabi Isa su ne wanda suka kafirce bayan sun sa Annabi Isa ya roƙi Ubangiji, Allah ya saukar musu da ma'ida. Wato kafircewar ta su ɓannar da suka yi shi ne an faɗa musu in sun ci su ci kada su ce za su ajiye, ba sai sun ajiye ba, yanzu wata abin da suke buƙata za su samu. Sai suka gaskacin sai suka ajiye shi kenan, sai Annabi Isa ya musu addu'a Allahumma la'anhum wa ja'alhum khanazira. Ya Ubangiji ka la'ance su ka mai da su aljinjirai. Su wa'ancan Annabi Dawud ya musu addu'a ne cewa Allah ya mai da su birai. Aka mai da su birare. Su kuma na Annabi Isa ya musu addu'a Allah ya mai da su aljinjirai, aka mai da su aljinjirai. To zalika wannan la'anar da aka yi musu, la'antar nan da ta riska musu bi ma'a dan sun saba wa umarnin Allah ne wa ka iyaka da sun kasance suna ƙetare iyaka. Kanu menene?
Suka su sun zamo ne la ta hauna amukarin ba sa hana junansu daga mummunan aiki da suka aikata. Yadda ba kanu ya faru wannan aiki na ya muna na ƙwarai, aikin nan da suke aikatawa ya muna na ƙwarai.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce
وقل الحق من ربكم.
ne da su gaskiya ne daga wajen Ubangijin ku. Sai abin da yake ya zo daga wajen Ubangiji to shi ne gaskiya, ba abin da zuciya ta raya ba. Faman sha'a, wanda ya so falyumin mai imani, wa man sha'a, wanda ya so falyakfur, ya kafirce. Wato wannan umarni ne na tahadidi, umarni ne na ba da tsoro, kowa dai zai ga sakamakon sa. Ina atatna da zalimi na hada bihim suradiquha.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa kuma a wata aya: fasda bima tumar ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ka bayyana da abin da aka umarce ka da shi.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a wata ayar kuma:
نجينا الذين ينهون عن
أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. To mun tsere wato yayin da waɗansu a cikin al'ummu jama'ar da suke tura na Asabar suka tafi gida uku. Ɗaya jama'ar sai su, ɗaya ko suka kame ba su ce komai ba, ɗaya ko ta tsaya tana yin hani. Tana yin hani cewa ku daina cin ran Asabar, kun san an hana ku daga yin su ranar Asabar. To a ƙarshe wani ya ce sai muka tsayar da su masu yin hani daga mummuna, daga aiki mummuna, su ne masu cewa a daina yin su ranar Asabar. Su aka tsayar da su, su ko waɗanda suka zalunci kansu su ne masu yin su ranar Asabar ɗin, muka rige su da azaba mai tsanani saboda kangarewarsu, saboda kangarewarsu.
الآيات في
Ayoyin da suka zo a wannan babin suna da yawa ƙwarai, a masani ce.
من الأحاديث.
Nan ma hadisan ne ta aiwaita a wannan babin.
الأول: عن أبي سعيد
Hadisi na farko an karɓar shi daga hadisi Sa'id al-Khudri, Allah ya gare shi, yake na ji wannan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wanda ya ga abin ki daga cikin ku to ya ƙoƙarin ya ga ya sauya shi, ya mai da shi kyakkyawa da ƙarfinsa ko da ƙarfi da tsaye, ko da sai amfani da ƙarfi ne sannan zai sa a bar aikata munkarin, to yi amfani da ƙarfin.
قال: سمعت رسول من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، وإن لم يستطع
Fa in lam yastati, idan bai da iko, to ya mutu da baki, ya mutu da baki.
فبلسانه، وإن لم يستطع
Idan bai da iko ya mutu da bakin, to ya mutu a zuciyarsa.
ذلك.
Wannan ko shi ne mafi rauni a cikin imani, ba ƙasa da haka a cikin imani. In dai wannan ke mumini ne, ba za ta yi a samu ƙasa da wannan daga gare shi ba. Ga mummuni ya ga ana ayyuka wanda suke munana amma kuma zuciyarsa ba ta damu ba, to wannan ba mumini ne ba. Duk wanda yake mumini ya ga ana ayyuka munana, to akalla in ba zai iya buɗe baki ya faɗa ba, to amma zuciyarsa ta zamo cikin matuƙar damuwa. Wato shi ne ya zamo ya mutum wannan ya yi niyyar cewa da Allah ta yana da iko ba sai ya faɗa ko ma ya hana da ƙarfin tsiya. Domin gudar da aikin zunubi wajibi ne a cikin al'umma. Wanda ya yarda da aikin zunubi ya yi tarayya da wanda yake aikatawa. Wanda ya yarda da aiki mummuna to ya yi tarayya. Yanda ake faɗa ne in ka je, idan ka ji wani yana faɗa faɗan magana wanda ba ta dace a faɗa ba, amma kuma ka tsaya kana sauraron sa. Ai da kai da shi duk ɗaya ne. Wasan aka sun an sama'il qadimi ka saunin lisani an nutqi bi fa innaka inda sama'il qadimi sharikul liqa'ilihi fantabi. Ka kiyaye harshenka, ka kiyaye kunnenka kuma daga jin magana mara kyau. Kakka ce ba za ka saurari magana mara kyau, a'a, kakka saurare ta, ai ba ka ce ai ba kai kake faɗa ba, a'a. Domin yadda ilimi da yake wajibi a kanka ka kare harshenka, kakka faɗi mummunan magana, to haka yake wajibi a kanka ka kare kunnen ka kakka ji baƙar magana, mummunan magana. Domin idan kace za ka saurara za ka ji, to ka zamo ka yi tarayya da mai faɗan ne, ka yi tarayya ne da mai faɗan, shi yasa ɗan ka ji ka faɗaka, ka faɗaka. To Muslim ne ya rawaito wannan hadisin.
Hadisi na biyu an karɓar da Abdullahi Mas'udin Allah ya gare shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙala ya ce ba wani annabi da Allah ya aiko shi a cikin al'ummarsa kabali da cikin al'umman da suke kafin ni
عن ابن مسعود رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من نبي بعث إلا كان له من أمته حواريون
sai ko ya samu manyan masoya a cikin al'ummarsa da jama'a da za su zama ko bayan ya tafi ne za su ta riƙo da sunnarsa, za su yi koyi da lamarinsa.
وأصحاب بسنته ويقتدون بأمره ثم إنها التي من بعدهم ملوك
Sannan kuma daga baya za a samu jama'u iri daban-daban da za su zo bayan su, za su maye musu bayan su.
يقولون ما لا يفعلون
Su wa'annan zai zama suna faɗar abin da ba sa aikatawa. Su faɗi kyakkyawan magana amma ba za su aikata ta ba.
ويفعلون ما لا يؤمرون.
Za su aikata abin da ba a umarce su da aikatawa ba.
من جاهدهم
Wanda ya sa ya yaƙi wa'annan da hannunsa ya zama mummuni.
فهو ومن جاهدهم
Wanda ya yaƙe su da harshensa shi ma mummuni ne.
فهو مؤمن. ومن جاهدهم
Wanda ya yaƙe su da zuciyarsa shi ma mummuni ne.
فهو مؤمن. ليس وراء ذلك من الإيمان.
Habbatu hardalin ko da ƙwayar harda komayya ba bai kasance ba bayan wannan daga imani. Wanda ko da a zuciyarsa baya damuwa don an aikata abin da yake ba daidai ba, abin da addini bai yarda da shi ba, amma zamo ko da zuciyarsa baya damuwa, to wannan babu imani tare da shi ko da baya za. Inda imani lalle za a yi musu, lalle ko da iyaka a zuci ne dai za a yi musu. To
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito wannan hadisin.
ذلك من أبي الوليد
A hadisi na uku an karɓo daga Abul Walidi shi ne ba da kalmar saniki Allah ta gare shi ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cafa da mu bisa cewa mu ji mu bi a halin tsanani da halin yalwa, da halin da muke cikin nishaɗi da halin da ba ma so.
الله قال: بايعنا رسول الله على السمع والطاعة في وعلى
Ko da ma an fifita a kanmu, ko da an fifita wani a kanmu, muna gani abu namu ne amma ka ɗauka ka ba wani, to dai kan mu ce za mu tawaye, kan mu ce za mu tawaye.
وعلى ألا
Ni tafa da mu cewa kada mu jayayya ga masu lamari akan lamarinsu.
إلا أن تروا كفرا
Wala la ce sai dai in kun ga kafirci da wahan a fili, a fili.
إلا عندكم من الله
Fi burhanin da zai zama kuna da dalili a cikinsa a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala dan kun yi yaƙi. Kun yaƙi a sannan kun tawaye zai zama kuna da hujja a wajen Ubangiji cewa abin da aka yi kafirci ne a fili.
وعلى أن تسيروا بالأرض
Manzo Allah kuma ya yi tafa da mu bisa cewa ko yaushe mu faɗi gaskiya duk inda muke.
ولا نهابة الله وبكر.
Kan mu ji tsoron zargin wani mai zargi a cikin sau da lamarin Allah.
متفق
Hadisin nan Buhari da Muslim sun rawaito shi.
المقصود والمقصود
Ma'anar man shaɗuwar makarahu da fatar mimi man shaɗu makarahu.
بفتح المقدار من حيث السهل
Ai a halin sauƙi wa da halin wuya.
والمسألة حديث الكافي
Asaratu kuma keɓanta da abin da yake na jama'a ne gaba ɗaya, wani ko wasu zuwa kansu.
والسبق
Bayanin wannan lafazin ya gabata a baya.
نعم.
Da ake bawahan da fatar ba wadda take mai ɗa ɗaya wawun bayan da akwai wawu sannan alifi sannan ha'i wadda take ba mai ɗigo ba.
وفي الرجال وبعدها ثم ألف ثم هاء كثيرا
Da ai wanda yake a fili da baya ɗaukan tawili da baya ihtimalin tawili.
لا سبيل.
To alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
والقائم بحدود الله.
To ya farko hadisi yake?
الراوي
A hadisi na huɗu
عن النعمان بن بشير
an karbo daga Nu'man ibn Bashirin Allah da gare su.
عن النبي
Ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
قال:
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce
مثل القائم في حدود الله
misalin wanda yake ya tsaya iyakokin Allah ya hana a fada cikin abin da Allah ya iyakance ka a fada Da kuma wanda yake ya faɗa a ciki, kamar mutane ne
والواقع فيها كمثل قوم ساهموا على سفينة
da suka yi ƙuri'a ya za su zauna a kan jirgin ruwa. Jirgin ruwan na da sama na kuma da ƙasa, akwai bene akwai kuma ƙasa, inda yake daga shi sai ruwa, ƙasa da nan ruwa ne, kuma sama da su akwai wasu mutane.
فصار بعضهم أعلاها
Wa'yansu a cikinsu suka zamo a sama,
وبعضهم أسفلها.
wasu kuma suka zamo a ƙasa.
وكان الذين في أسفلها
Wanda suke ƙasanta sai suka zamo
إذا استقوا من الماء
idan suna son su sha ruwa
مروا على من فوقهم
sai sun je sama sannan za su iya ɗebo ruwa.
فقالوا: لو أنا حرقنا في
Sai suka ce, nasibina harkan damu mun yi huda a rabonmu muka yi huda-huda man fauƙana in ya so mu daina zuwa sama.
ولم يولد
Tunda da can shi jirgin ruwan yanda ake yi gidan ƙasa a rufe yake. A rufe yake ta ko'ina, ta saman ne za a iya ɗebo ruwa, ta saman shi ne a iya zura guga a ɗebo ruwa daga cikin kogin, amma gidan ƙasan shi duk a rufe yake.
فإن تركوا
Idan su wanda suke sama suka ƙyale na ƙasan suka huda, suka ƙyale su da abin da suke nufi, to duk sai su halaka.
ما أرادوا هلكوا جميعا.
Dan suna yin hudan nan, huda ta kasance a cikin jirgin ruwa ba ruwa ne zai shiga ba, ya ci ƙarfin jirgin ruwa, duk sai su halaka.
وإن أخذوا على أيديهم
Idan ko suka kama hannayensu suka hana su daga yin hudan nan, sai su tsira gaba ɗaya ma da su da na ƙasan da na saman duk su tsira.
ونجوا جميعا. رواه البخاري.
Buhari ne ya ruwaito wannan hadisin.
القائم في حدود الله تعالى
Wato wannan yana cikin hadisan da shi Buhari ya kaɗaita daga Muslim. Wato wanda yake an ce hadisi wajen 300 ne da wani abu, wanda Buhari shi kaɗai ya ruwaito, Muslim bai ruwaito ba. To, alƙa'imu fi hududillah da aka ce alƙa'imu fi hududillahi, abin da ake nufi da shi wanda yake musu gare ta, yake musun a aikata abin da Allah ya ce ka a aikata.
معناه المنكر لها القائم في ذاتها.
Mai tsayawa a cikin kare ta wa izalatiha da wusar da ita.
نعم. والمراد بالحدود
Abin da ake nufi da hududun abin da Allah ya hani daga gare shi.
ما نهى الله عنه اسمه
Istahamu da ya zo a hadisin nan ma'anarsa
نعم سببه.
suka yi ƙuri'a, suka yi ƙuri'a.
الخامس عن أم المؤمنين
Na biyar, an karɓo daga uwar mummune, ita ce Ummu Salama,
أم سلمة هند بنت أبي أمية
ita ce Hindu, ‘yar Abi Umayya.
حذيفة
Shi Abu Umayya ta ɗin shi ne Huzaifatu. Abu Umayya ɗin alkunyarsa ce, sunansa na haƙiƙa Huzaifatu.
رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم
Allah ya dagare ta. Ya karɓi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
أنه قال: إنه يستعمل عليكم أمراء
lamarin da sha'anin a nan gaba za a naɗa muku sarakai wa tunkiruna, a cikin abin da suke za ku ga akwai daidai, amma wasu abubuwan da suke da yawa sai ku ga ba daidai ne ba, shine ma'ana fata arifuna wa tunkiruna.
تعرفون
Wasu abubuwan da suke za ku ga daidai ne, amma da yawa a cikin ayyukan nasu za ku ga ba daidai suke ba.
فمن كره
Wanda dai ya musu abu ya ƙi abin da suke aikatawa a zuciyarsa, to wannan ya samu kuɓuta.
فقد برئ، ومن أنكر
Wanda ya musu a fili ya kuɓuta shi ma.
فقد سلم، ولكن من رضي
Sai dai wanda shi har a zucin ma bai musu ba, ya zamo ya yadda da abin da suke aikatawa wanda ba daidai ba, wata ba ya bi su a kai, to wannan shi ne ya halaka, shi ne ya halaka.
قالوا: يا رسول الله،
Sai sahabbai suka ce da shi, ya Rasulallahi, ba ma yaƙe su ba in mun ga suna irin wannan?
ألا نقاتل؟ قال: لا،
Sai manzo Allah ya ce, a'a, ku ce za ku yaƙi sarakanku.
ما أقاموا فيكم الصلاة.
Shi muddin ne sun tsaye da sallah a cikin ku, muddin ne za su yi sallah to kada ku yaƙe su. Shi yasa malamai suke cewa ba a fito ba a kangarewa ga sarakai ko shagabanni, inda me wato Jauharatu Tauhidi yake faɗa. Wa wajibun nasbu imamin adali bishar'i fa'alam la bi hukumil aqali falaysa rukunan yu'taqad fid dini fala tazik an amrihi mubini.
Illa bi kufrin fan bi zanna ahdahu fallahu yakfina azahu wahdahu bi ghairi hadha la yubahu sarfuhu wa laysa yuzal in uzila wasfuhu. Cewa wajibi ne a kafa jagora na musulmi, duk inda aka samu ƙungiya jama'a ta musulmi wajibi ne zama suna da jagora. Amma wannan wajabcin a shari'a ce ta zo da shi, ba wai hankali ba, sabanin hawarijawa ko mu'tazilawa da suka ce wajabcin hankali ne ya zo da shi ba shari'a ba. Shi yasa wannan ba rukuni ba ne da sai an kudure shi a cikin addini. Kafa jagorar ba rukuni ba ne, ba kamar shi'awa ba da suka ce ai haka ɗin rukuni ne. Rukuni ne a cikin addini, amma wani malamin su yake cewa wa ba'du faddinu ala hamsin buni faɗin bi tauhidin wa adalin wa nabi summal imami wal ma'adar taqibi, cewa ai addini yana da rukunai guda biyar, akwai tauhidi, sifanta Allah da kadaita, da kuma adalu, sifanta Allah da cewa adali ne, da kuma yadda da annabi shine rukuni na uku, sannan kuma yadda da jagoran musulmi shine rukuni na huɗu na cikin rukunan addini su a wajensu, sai kuma yadda da tashin alkiyama shine rukuni na biyar, shine faɗin bi tauhidin wa adalin wa nabi summal imami wal ma'adar taqibi. To falaisa rukunan yau ta ƙarfin dini fala ta zik an amrihil mubini, kakkace za ka fita daga lamarinsa mabayyani illa bi kufri, sai ko idan dai ya kafirta. In ya kafirta to wannan fanfi zanna adahu, ka jefar da alkawarin sa, wannan kaya ke shi, wannan kaya ke shi. Amma in ba yaƙi yayi ba, in ba kafirta yayi ba, bai halatta a ce za a kangare masa ba. Bi gairi haza la yubahu sarfuhu. To Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
رواه مسلم. معناه
Abin da ake nufi da wannan hadisi, wanda ya ƙi da zuciyarsa
من كره بقلبه لم يستطيع إنكارا بيده
amma bai da ikon yi musu da hannu ko da harshe, to ya kuɓuta minal ismi daga zunubi.
ولا فقد وأدى.
Wazifatahu, ya ba da abin da aka ɗora a kansa, ya ba da abin da aka ɗora a kansa.
من أنكر بحسب طاقته
Wanda ya musu kuma gwargwadon ikonsa ya kuɓuta daga wannan zunubin.
فقد سلم. ومن رضي
Amma wanda ya yarda da ayyukan sarakan nan ya bi su a kai, to shi ne mai sabo, shi ne ya sabo.
وتابعه هو العاصي.
To hadisi na shida an karɓo daga uwar mummunai, ita ce Ummul Hakami Zainabu yar Jahashu, Allah dagare ta, wato uwarta ita ce Umaymatu yar Abdul Muttalib, shi yasa ita yar amma annabi ce sallallahu alaihi wa sallama.
أم المؤمنين رضي الله
Kuma Zainabu ta musulunta tuni, ta yi hijira tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya aure ta ne a shekara ta 5 yanda Qatadatu ya faɗa. Ibn Sa'adin a ruwayarsa ya ce ya aure ta ne san kamawar watan Zulqa'ida a shekara ta 5 daga hijira, sannan tana a shekara 35 ko a shekara 33. Wadda da can wato abin yantawar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya aure ta, ita ce zai shine Zaidu Maharisata shine da ya aure ta. To amma Annabi ya aure ta daga baya da aurawar Allah, Allah ne ya ɗaura auren ba wani ba, shi yasa take alfahari akan sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa ku kowace a cikin ku danginta ne suka aurar da ita ga Annabi, amma ni Allah ne ya ɗaura min aure. Falamma qara zaidun minha wa daran zawwajnaka likai la yakuna alal mu'mini harajun fi azwaji adiyaihim idza qaraw minhunna wa dara wa kana amrullahi maf'ula. To
عنها أن النبي
cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shiga gare ta fazi'an a firgice, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gare ta a firgice, ya ƙulu yana cewa la ilaha illallah, kaitan larabawa daga wani sharri da hakika ya kusato.
عليها نعم ويل للعبد فتح الأنام
Fita al-yawma, a yau an buɗe daga tsarin da aka yi na Yajuja da Majuja kamar wannan.
مثل هذه وهلك
Bi asbu'aihi, ya kewayo da yatsansa guda biyu, ibhama da wadda take binta, ya haka ya ce kamar haka yau aka buɗe a tsarin da aka yi wa Yajuju da Majuju.
والتي تلي.
فقلت يا رسول الله.
Zainabu ta ce sai na ce ya Rasulallahi, yanzu ma halaka alhali ga na kirki a cikinmu.
قال أهلك؟ قال نعم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ƙwarai kuwa ta yi ku halaka din duk da cewa ga na kirkin a cikin ku. Duk da cewa su na kirki albarkacin zaman su ana ɗauke musiba, ana gusar da wahala daga bayi. Amma idan ayyuka munana suka yi yawa ai shi kenan sai halakar ta zo. Ba ta inda Allah ba zai iya kawo halakar ba, ko a kawo ta ɗora wasu, ko a kawo ta ɗora cutoci, ko a kawo ta ɗora fari, ko abu ba irin dai hanyoyin da Ubangiji ba zai kawo ba. Su wanda suke na kirki dai suna ƙoƙarin su, to amma kuma wani lokacin sai abin ya zamo a ce musu to kuma dai ku haƙura. Ɓannar da mutane suke ta kai inda ta kai. Wani lokacin kuma sai ya zamo sun ɗauke duk abin da aka ce za a saukar su ya zamo su ɗauke wa sauran jama'a. Sai mutanen jama'a su zauna lafiya ba abin da ya shafe su, su dinga ganin suna ɓannar amma kama ba su ga wani sakamako ba, ba san su na kirkin ne suke ɗaukewa daga gare su ba. Wato zamanin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu akwai wata wadda take mai zuba, waliya ce mai zuba a fas tana yawo akan hanyoyi. Sai wata ran wato wani bala'i babba ya nufin saukowa. Ta ce tana dubansa ya taho daga sama, gashi nan zai taho, gashi nan zai taho, sai ta ga yayi wani waje kamar janye shi aka yi wani waje da ta bi inda ya tana zuwa tana shiga sai ta ga Shehu Tijjani. Ashe shi ne ya ɗauke wannan gaba ɗaya. Sai ta ce na san sai kai, na san sai kai, da bayan da ban ba cewa a ɗauke wannan amma ba a yadda gare ni ba. Na yi na yi na yi cewa a ɗauke wannan musiba da za ta saukarwa bayi amma ba a yadda gare ni ba. Na san sai kai ne za ka yi wannan. Shi yasa kamar Shehu Tijjani aka ce koyaushe baya rabo da larura iri-iri, ko a ga fuskarsa kuraje ko wani abu irin wannan ne saboda yawan abin da yake ɗauka. Saboda yawan abin da yake ɗauka. To, alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
السابع.
Na bakwai
عن أبي سعيد الخدري
shine hadisin da aka ruwaito daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya dagare shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
قال:
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce,
إياكم والجلوس في الطرقات.
na hane ku daga zama akan hanyoyi, kar ku ce za ku zauna a hanya.
قالوا: يا رسول
Suka ce, ya Rasulallahi,
الله، لنا من مجالسنا بد
ba makawa gare mu daga mazaunanmu, ai nan ne muke zama, muna yin hira a wannan mazaunan namu.
نتحدث. فقال رسول الله:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, in kun ƙi sai ko kun riƙi mazaunin akan hanyar,
فإذا أبيت فأعط الطريق حقه.
to ku ba hanyar haƙƙinta.
قالوا: وما حق الطريق؟
Sai suka ce da shi, ya Rasulallah, menene haƙƙin hanya? Menene haƙƙin hanya?
قال:
Sai manzo Allah ya ce da su, na farko dai ku rintse ganinku.
غض البصر. وكف الأذى.
Ba mutum ya zauna kan hanya dan kalle-kalle ba, ai ya ringa kallon abin da Allah ya haramta masa duba zuwa gare shi. Allah ya faɗa Qur'ani, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum. Inna Allaha khabirun bima yaf'aluna.
وكف الأذى.
Da kuma kame cuta, duk abin da zai cuci jama'a kada a aikata.
ورد السلام.
Da kuma mai da gaisuwa, wanda duk ya muku sallama to ku amsa.
والأمر بالمعروف.
Da kuma umarni da kyakkyawan aiki da hani daga abin da duk bai dace ba, duk wani abin da bai dace ba.
والنهي عن
A wata ruwayar aka sami ƙarin cewa wata shimitul adisi da gaisuwa ga wanda ya atisha, wanda ya atishawa ce alhamdulillahi to a gaishe shi. Kuma a wata ruwayar aka ƙara igasatul malhufi, taimakon wanda baƙin ciki ya same shi. Yayin sharaɗin za ka zauna akan hanya to wanda ya zo ma cewa ka taimaka masa, ka taimaka masa. Wata ruwayar kuma aka ƙara cewa idan wani kuka ga zai ɗau kaya ya kasa ɗorawa a kansa to ku taimaka masa, ku taimaka masa. Wata ruwayar kuma duk in kun ga wani wanda aka zalunta to ku taimake shi, ku tsaya kuma ku ambaci Allah ambato mai yawa. To
الثامن.
da kuma a wata ruwayar aka ƙara dai cewa in wani ya ɓata To a nuna masa hanya. Yana daga sharaɗin zama kan hanya in an ga wanda ya ɓata ko bai san inda za shi ba, to a kai shi, a kai shi wajen. To, asaminu hadisi na takwas.
عن ابن عباس رضي الله عنهما.
An karɓo daga Abdullahi ibn Abbas in Allah ya dagare su.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama
رأى خاتما من
ya ga zobe na zinari a hannun wani mutum, sai ya cire, ya cire, ya jefar da zoben nan.
في يد رجل فنزعه وقال: يعمد أحدكم
Ya ce, yanzu ɗayanku ya yi nufi zuwa garwashi na wuta ya sa a hannunsa, ya sanya a hannunsa.
وجعلها في يده. فقيل للرجل بعدما ذهب رسول
Aka ce da shi mutumin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar wajen, ka je ka ɗau zobenka, in ya so ko narkawa ka iya koma zinarin ka yi amfani da shi, ko ka bayar yadda yake zoben ma ga matarka ta sa, tunda mata mace ta iya sa zobe na zinariya.
خذ خاتمك تفي به. قال: قال:
Kala sai mutumin ya ce, la ba zan ɗauka ba, na rantse da Allah ba zan ɗau zoben nan ba har abada.
والله لا. قال:
Alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya cire ya jefar daga gare ni, me zan ɗauka in yi da shi? Wannan wato ya nuna zurfin ƙarfin imanin shi mutumin, ya nuna ƙarfin imanin shi mutumin. To, na Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
رواه مسلم. التاسع.
Na tara.
عن أبي سعيد.
Wato kuma kamar wannan shine malamai suka ce to shikenan duk wanda ya gani kuma ya halatta ya ɗauka. Don wani ya ɗauka ba a ce ya ɗauka inda ba nasa ba, tunda mai shi ya ce baya so. Daman haƙƙi ne na mai shi. Tunda ko da tsinta kai baka san mai shi ba, ai haƙƙi kai cigiya. In mai shi ya bayyana ka bashi. To amma wannan mai shi din ne an ce ya ɗauka ya ce baya so, to duk wanda ya ɗauka ya zama nasa, yana da dama ya tasarrufi da shi yadda yake so. To hadisi na tara a wannan babin an karɓo daga Abi Sa'idin shine Hassanul Basari, Allah ya dagare shi, wanda yake an haife shi ya rage shekara 2 a kashe Sayyidina Umar.
عن أبي سعيد حسن.
Kuma wato an haife shi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa so da yawa uwarsa takan fita an aike ta ko za ta yi wani abu ya ta kuka shi Hassanul Basari. Sai matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce Ummu Salama ta ɗauke shi ta ringa ba shi nonanta. Aka ce sai ya zamo ko wannan nonon nata ya bubbugo gare ta, ya sha daga nonon nata. Shi yasa ake ganin fasaha da Allah ya bashi albarkar wannan ne, albarkacin wannan ne. Ya ga Talhatu ibn Ubaidillahi, ya ga Sayyidatuna Aisha, amma kuma bai inganta cewa ya karɓo hadisi daga gare su ba. Ya ga Sayyidina Ali, to ya karɓa daga gare shi ko bai karɓa ba? Mafi yawan shugabannin sufaye dai suna inganta karɓarsa daga gare shi, cewa ya karɓa daga Sayyidina Ali. To
أن عائزة
cewa Aiza ibn Amrin kuma wato shi yawa fati hijira na da shekara 110. Yi wa fati hijira na da shekara 110. Cewa Aiza ibn Amrin Allah dagare shi ya shiga wajen Ubaidullah Ibn Ziyad ya ce, ya ɗana, haƙiƙa ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu yana cewa, haƙiƙa mafi sharrin makiyaya su ne wato shugabanni, wanda ya fi mugunta a cikin shugabanni alhudamatu, su ne masu tsanantawa, masu tsanantawa.
رضي الله جعل على عبيد الله فقال: أي بني، إني سمعت رسول إن شر الرعاء الظلمة، فإياك أن تكون منهم.
Na hane ka da ka zamo daga cikinsu, kar ka zamo ga cikin masu tsanantawa ga talakawansa.
قال له: اجلس.
Sai shi wannan wanda ya shiga wajen nasa, wato shi wanda aka shiga wajen nasa ake faɗa wa maganan nan, shi Ubaidullah Ibn Ziyad. Ubaidullah Ibn Ziyad gwamna ne. Shi wannan sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajensa ya faɗa masa wannan magana. Sai shi wannan gwamnan Ubaidullah Ibn Ziyad ya ce da shi zauna.
إنما أنت من محالة من
Ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kai kana cikin dusa ne a cikin sahabban annabi. Kai ko da yake sahabi ne na annabi amma kai kamar cikin dusa kake, ba cikin ƙwayar ba, ba cikin ƙwayar kake ba.
قال: وهل كانت له محالة؟
Sai ya ce da shi, yau a cikin sahabban annabi akwai wanda yake dusa? Ai sahabban annabi dukkaninsu ƙwaya ne, dukkaninsu zababbu ne.
إنما كانت المحالة بعد
Ai a bayansu ne aka samu dusa, a bayansu ne aka samu dusa, ba a cikinsu ba kuma a cikin wa'yansu. Yanda Busiri yake faɗa wa iza sakhara ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'adawo. Ai sahabbai gaba ɗaya sun zauna da annabi sun ga annabi. Yan yaushe za a ce akwai na baya a cikinsu? Ai ba na baya.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
العاشر.
Hadisi na 10 an karɓo daga Huzaifata Allah dagare shi ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
حذيفة قال: والذين
Manzon Allah ya ce, na rantse da Ubangijin da numfashi na tabbata ga ikonsa, wallahi lalle ne ku tsaya ku yi umarni da kyakkyawan aiki.
تأمرن ولتنهون عن المنكر
Wajibi ne lalle akan ku ku tsaya ku yi hani daga duk aikin da bai dace ba a shari'a.
أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه
Ko in kuka ce za ku bar haka ba za ku yi ba, to abu ne wanda yake makusaci a ce Ubangiji ya aiko muku azaba daga gare shi, ku tashi kuna roƙonsa amma ba zai amsa roƙon naku ba.
ثم تدعونه رواه الترمذي.
A Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin, ya ce hadisi dai kyakkyawa.
وقال:
To, alhadi ashara, hadisi na 11 daga Abi Sa'id al-Khudri Allah dagare shi, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
الهادي. حديث النبي قال:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mafificin yaƙi, yaƙi wanda yake ya fi kowane yaƙi daraja da ɗaukaka, shi ne kalma ta adalci da za a faɗa a gaban sarki wanda yake azzalimi.
أفضل الجهاد كلمة عدل
Sarki ko shugaba wanda yake azzalimi a faɗa masa mai adalci, to wannan yaƙi ne babba ya fi kowane yaƙi. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ne ya ruwaito wannan hadisin da Tirmidhi.
الترمذي. قال: حديث حسن.
Ya ce hadisi ne kyakkyawa, ya ce hadisi ne wanda yake kyakkyawa. To, alhamdulillah sai akwai na wadda take ta gaskiya, to wannan yaƙin ya fi kowane yaƙi. To, Nasa'i shi ya ruwaito wannan hadisin.
رواه النسائي. صحيح.
Ga da isnadi wanda yake ingantacce.
الفرد
Abinda ake kira garzu
بزين موجمة
da gaini wadda take mai ɗa, mai fata, sannan ra wadda take mai sukuni, zayin sannan zayi a ƙarshe.
مفتوحة ثم راء. نعم ثم وهو رقاب
Kauril jamali shi ne a mahayin wato sirjin raƙumi
إذا كان من جلد أو خشب.
idan ya zama daga fata ko itace.
وقيل لا يختص بجلد وخشب.
Wasu suka ce ba keɓanta da fata da itace ba, ko da da me aka yi, ko da da ƙarfe ne aka yi a iya kiransa garzo.
الثالث عشر.
Hadisi na 13 aka karɓo daga Abdullahi Mas'ud Allah dagare shi ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
ابن مسعود رضي الله قال: قال رسول الله: إن أول ما دخل النقص على
farkon sanda tawaya ta shigar wa Banu Isra'ila
أنه كان الرجل رجلا
cewa lamarin da sha'anin mutum yakan gamu da mutum ya ce da shi, ya wannan, ya kai wannan, ka ji tsoron Allah, ka daina abin da kake yi, domin abin da kake yi bai halatta ba gare ka.
فيقول: يا هذا اتق الله ودع ما تصنع فإنه لا. ثم يلقاه من الغد
Sannan ya gamu da shi a gobe, alhali bai daina ɗin ba, bayan ko da jiya ya faɗa masa ya masa nasiha da ya daina, a yau su gamu alhali shi wanda aka faɗa wa ɗin bai daina ba.
وهو على هذا فلا يمنعه ذلك
Zama wasa bai daina ba, ba zai hana shi mai hanin ba, akilahu ya zamo abokin cin abincinsa ko abokin shansa ko abokin zamansa.
أن يكون شريبا فلما فعلوا ذلك
Yayin da suka aikata wannan,
ضرب الله قلوب بعضهم ببعض.
da sai Ubangiji ya saba zukatan sashensu da sashe.
ثم قال:
Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta aya ta Qur'ani.
إن الذين كفروا من بني إسرائيل على
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون
يفعلون.
عن منكر فعلوا لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Lu'ina allazina kafaru, Allah an ci wa'annan da suka kafurta min bani Isra'ila, daga cikin bani Isra'ila, ala lisani Dawuda, bisa harshen Annabi Dawuda, wa Isa ibn Maryam, da harshen Annabi Isa dan Maryam. Zalika, dalilin da yasa aka la'ance su ɗin a harshen annaba wannan, bima asau, da sababin saɓan su ne da suke saɓa wa Allah, wa kanu ya tadun, sun kasance su masu shishigi ne. Kanu la tanahuna munkarin fa'alu, me suke yi? Sun kasance ba sa hanin junansu daga aiki mummuna da suke aikatawa, wannan ya jawo musu haka. Ashe wajibi a hani juna daga mummunan aiki. Da bisa ma kanu ya faru, kai aikin nan nasu ya munana ƙwarai. Tara kasiran minhum yatawallawna allazina kafaru, kaga da yawa a cikin su suna jibintar kafirai, suna jibintar wa'annan da suke kafirai. Labisa ma qaddama lahum anfusuhum an sayyidallahu alaihi, irin abin da suka aikata suka gabatar ga kawunan su wanda ya jawo cewa Allah ya nufe su da azaba, wa fil azabi malidun, su ko su dawwama ne a cikin azaba. To wannan abu yayi muni, mutum ya aikata aikin da zai jawo masa Allah ya fushi da shi, Allah ya nufe shi da azaba, to wannan aiki ai yayi muni. Da a ce sun yi imani da Allah, sun imani da annabi, sun imani da abin da aka saukar da shi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama, da ba su riƙi kafiran nan masoya ba. Sai dai da yawa daga cikin su kangararru ne, ba bi suke ba. Kuma wannan ko da yake aya ce, ko da yake aya ce da aka saukar, ko ayoyi ne da aka saukar akan Yahudu, to amma aikin ayoyin yana nan. Ko da al'ummar musulmi ne suka ce za su yi irin wannan, ba za su hani junansu ba daga mummunan aiki. Sai mutum ya san wannan aikinsa mummuna ne, karkari ya buɗe baki wani a daina, amma kuma haka ba zai hana shi ya cuɗanya da shi ba, ya ci abinci da shi, ya zauna tare da shi. To sai ya zama su ma sun cancanci a la'ance su ɗin, ko da yake su ba za a musu azaba ta tumɓukewa ba, amma dai sun cancanci su game da azabar Allah. To, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, gaskiya ne, na rantse da Allah lalle ne ku tsaya da kan umarni da kyakkyawan aiki, ku tsaya kuma bisa hani daga mummunan aiki.
ثم قال: كلا. والله. ولتنهون عنه ولتعوذن
Lalle ne idan wani azzalimi kuka ga yana zalunci, to ku yi yadda za ku yi ku hana shi daga zaluncin.
ولتعبرنه.
Lalle ne ku mai da shi akan gaskiya a ɗaran mayarwa, lalle ku mai da shi gaskiya.
ويتقصرنه.
Lalle ne ku yi masa wajibi, ku yi masa dole, dolensa kan ya koma gaskiya kasiran dole kuwa.
أو ليضربن الله بقلوب بعضكم على بعض.
Ko kuma in kuka ƙi yin haka, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai saɓi da zukatan sashen ku bisa sashe.
ثم ليلعنكم كما
Sannan kuma sun maliyal ankum, sannan zai la'ance ku kamar yadda ya la'ance su.
قال رسول الله نعم.
Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud da ya rawaito hadisin da Tirmidhi.
وقال:
Tirmidhi ya ce hadisi dai kyakkyawa.
هذا لفظ أبي داود.
Lafazin da aka faɗa na hadisin shine lafazin da Abi Dawud da ya rawaito hadisin da shi.
ولفظ الترمذي.
Lafazin Tirmidhi kuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yayin da Banu Isra'ila suka fada a cikin zunubai,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما وقع بني إسرائيل نهرهم علماؤهم
malamansu suka riga hada su, amma su Banu Isra'ilan ba su hannu ba.
ولم ينتهوا جالسوهم.
Menene wajibi akan malaman a sannan? Ai su kaurace musu. Wal hijranu ja'izu hijranu zilbid'ati aw al mushiri lil kabirati. Kauracewa wadda take ja'iza shi da ya kauracewa ma abocin bid'a ko mai bayyana zunubi babba. Wajibin malaman a sannan su kaurace musu saboda Allah, su ki su saboda Allah, amma ba su aikata haka ba. Ba su aikata haka ba, fajalasu suka zauna da su a mazaunansu, suka haɗa ci da su, suka haɗa sha da su.
وآكلوهم. وشاربوا. وضرب الله قلوب بعضهم.
Sai Ubangiji ya saba zukatan sashensu da sashe.
لعنهم
Ya nisanta su daga rahama akan harshen Annabi Dawuda da Annabi Isa ɗan Maryam.
ابن مريم. ذلك بما عصوا.
Wannan saboda saɓan Allah da suka yi ne, sun zama masu shishigi ne.
فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yana kishingide sai ya tashi zaune, da can yana kishingide ya faɗi maganar sai kuma ya tashi zaune da ya zo nan.
قال: لا.
Ya ce la, ba haka ba ne, ka ce kawai za ka faɗi kalmar gaskiya ba ta wadatar ba.
والذي نفسي
Sai ka nuna wa duk wanda bai aikata gaskiya ba cewa bai aikata gaskiya ba, ba za ka zauna da shi ba, ba za ka ci abinci da shi ba. Na rantse da Ubangijin da numfashi da ya tabbata ga ikonsa, zarar hani da baki bai isa ba.
والحق.
In dai ana da iko a hana da ƙarfin tsaya to a hana da. Aƙalla in ba ma da iko a hana da ƙarfin tsaye to duk wanda yake ɓanna a nuna ba mu ba shi. Hatta ta ruhu har sai kun ɗora su bisa gaskiya a ɗaran ɗorawa.
قوله
Da ya ce ta ruhun sai ku karkato da su su dawo gaskiya.
أي تاركوهم ولتبصرنه
Da ya ce wala taqsurunnahu lalle ku tsare shi kan gaskiya, ku tsare shi bisa aikata gaskiya.
أين ثابت. الرابع عشر.
Hadisi na 14 a wannan babin an karɓo daga Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya dagare shi.
الصديق. قال:
A Sayyidina Abubakar ya ce, ya ku mutane,
يا أيها الناس، إنكم تقرؤون هذه الآية:
haƙiƙa ko kuna karanta wannan ayar.
يا أيها الذين آمنوا.
Ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurukum man dalla idza tadaytum. Ya ku wa'anda yake sun ba da gaskiya, lalle a kanku ku tsaya gyaran kawunan ku. In ku tsaya gyaran kawunan naku duk wanda ya ɓace ma ba zai cuce ku da komai ba in dai ku kuna kan shirya. Ilallahi marji'ukum jami'an fa inna bikum ma kuntum ta'maluna. Makomako gaba ɗaya zuwa ga Allah ne, Allah zai ba ku labari da irin aikin da kuke yi.
وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه
Yace kuna karanta wannan ayar sai ku ringa ɗaukan cewa abin da ake nufi in ku kun yi daidai ko da sauran jama'a ba su yi daidai ba ai shi ke da kamar ke dan ba magana ai umarni da kyakkyawan aiki ai hani daga mummunan aiki, mutum ya ji da kansa.